Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Hashr. Suratul Hashr a cikin jerin surorin Alqur'ani ita ce sura ta 59 in ka faro kirge daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 24. Sura ce wacce madaniya, an saukar da ita bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu ma'anonin ta a daidai, kuma ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata daidai. Ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Bayan bismillah, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Sa'id ibn Jubair, Allah ya kare da gare shi, wato talibi na Abdullah dan Abbas. Yace na tambaye Abdullah dan Abbas dangane da suratul Tauba. Yace suratul Tauba hiya al-fadiha, ita ne to nan asiri. Ba ta guce ba tana cewa wa minhum wa minhum wa minhum, har sai da muka zo ran kila ma za ta ambaci sunayen mutane, ba za ta ƙyale kowa ba sai ta shigar da shi. Yace sai na tambaye shi dangane da suratul Anfal, ita ko me take ƙunshi da shi? Suratul Anfal wanda ai ta sauka da an ba da labarin gwagwarmaya da aka yi a yaƙin Badar. Yace sai kuma na tambaye shi dangane da suratul Hashr. Suratul Hashr menene dangantaka saukarta? Yace ai ta sauka ne dangane da Yahudawa na Banu Nadir, wato dangin Yahudawan da ake kira Banu Nadir. Ubangiji to sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa yana tasbihi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah shine al-aziz wanda ba abin da ke gagararsa, sannan shine al-hakim mai hikima cikin al'amuransa. Huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitab, Allah ne wanda ya fitar da kafirai min ahli kitab, cikin ahli kitab ya fito da su min diyarihim, daga cikin gidajensu, li awwalil hashr, wato a farkon tsaro su ko a farkon ƙasar da ake tara mutane. A nan alhasr malamai sun yi saɓani, waɗanda suka ɗauke shi ma'anar shi ta larabci wanda shine aljam'u, tara mutane. Wa nahjur al-mujrimina yawma idhin zurqa, tara mutane shine kira alhasr. Waɗansu suka ɗauke shi a matsayin wurin tara mutane. To waɗanda suka ɗauke shi a ma'anar wurin tara mutane sun lura da cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kori Yahudawan Banu Nadir daga cikin garin Madina, ya kore su sai da suka farwatse suka je can farkon ƙasar Sham, garin Khaibar ko garin Azra'a, wanda garuruka ne a da ana ƙirga su cikin garurukan ƙasar Sham. To ita kuma ƙasar Sham, hadisi ya tabbata daga manzon Allah cewa a nan ne za a tafi kiyama. Kasar Sham. An gane ko? Da haka babban malamin hadisin nan Ibnullah ibn Asakir yake da littafi wanda ya tara hadisai dangane da falalar ƙasar Sham, wanda a cikin akwai hadisan da suke nuna a nan za a tafi kiyama. An fahimta ko? To da manzon Allah ya kori Banu Nadir daga Madina, ya kore su ne zuwa Khaibar. Khaibar kuma farkon kan iyakar su da ƙasar Sham ko zuwa Azru'at, wanda nan ma farkon kan iyakar ƙasar Sham kan. An gane ko? Da haka huwa allazi akhraja alladhina kafaru, Ubangiji ne wanda ya fitar da kafirai min ahli kitab, cikin kafiran ahli kitab, min diyarihim, daga gidajensu, li awwal al-hashr, zuwa ga farkon ƙasar da za a tara mutane gobe kiyama. Haka waɗansu malamai waɗansu suka ce a'a, li awwal al-fasl al-hashr, farkon lokacin da aka tara mutane. Ma'ana abin da suke nufi da wannan magana ta suna nufin cikin Yahudawa da manzon Allah ya kora daga Madina, ya kori Banu Nadir, ya kori Banu Quraiza. To Banu Nadir su ne farkon mutanen da manzon Allah ya fara kora kafin daga baya a kori Banu Quraiza. Awwalul hashr, taron farko ne Yahudawa da aka fara kora kin da ina ga zan fahimta. Ma zanantum an yakhruju Ubangiji ke ba su taɓa tsammanin za su iya fita ba, wannan da mummuni aiki da zamanin, saboda mutane ne masu kayan faɗa, kuma unguwar su ta bayan gari suna da ganuwa a cikin duwatsu. Idan suka shiga wajen ma suna kallon su ko lokacin za su shigo, suna bayan duwatsu za su yi ta muku ruwan wato ainihin masu da kibiya, ba kwa ganin su. Ma zanantum an yakhruju, ba wanda yake tsammanin cikin Yahuda za su bar wannan. Wa zannu annahum mani'atuhum busuruhum min Allah, su ma Yahudawan sun yi tsammanin ganuwarsu da suka zagaye garin su, duwatsu da suke ciki da kogunan dutse, hakan zai kare su daga azabar Allah. Sun yi tsammanin ba wanda yake iya yi. A lokacin da manzon Allah ya je yaƙin Badar, ya ci nasara a cikin kafirai, ya dawo yake magana irin nasarar da yake, sahabbai na magana irin nasarar sai suke cewa la yaghurrannakum, wanda ba san dabarun yaki ba, inda mu suka yaka za su san yaki maza. Su da kansu suna jin cewa su ga makamai, ga wuraren da suke ciki, wato na tsaro ne ƙwarai da gaske. Zannu annahum ma la yatubu bihi fa atahum Allahu min haythu lam yahtasib, sai Allah ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Ata yana zuwa da ma'anar zuwa, mutum ya zo. Ata yana zuwa da ma'anar mudahama, sai Ubangiji ya kai musu farmaki min haythu lam yahtasibu, ta inda ba sa tsammani. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b, ya jefa tsoro a cikin zukatan. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. A wata qira'a yukharribuna buyutahum, ko kace yukhribuna ko yukharribuna, duk ma'anar sa ɗaya a larabci. Ko da yake waɗansu suna cewa idan an ce yukhribuna buyutahum, ma'ana sun fita sun bar gidajen ba kowa, gida ya zama kango. Amma yukharribuna, kafin su fita sai da aka rurrushe gidajen ma. An fahimta ko? Wadanda suka ce a duk ma'anar ɗaya ce, da al-ikhraj da at-takhrib dukkan ta dai ma'anarsa wato rufe, lalata, barin su ba kowa. Yukhrijuna buyutahum bi aydihim, su da kansu suka rinka rufe gidajensu bi aydihim da hannayensu, wa aydil mu'minin da hannayen mu'mini. Su daga ciki suna rusawa, mu'mini daga ciki suna rusawa. Sai Allah ce fa'ata bi ya ulul absar, ku sanya lura ku gani ya ma'amuta basira da hankali. Ku gane duk ƙarfin daula, duk ƙarfin gwamnati, Allah bai ba ta ikon ci nasara ba ta nasara. Duk tanadin mai tanadi, duk tanadin mai tanadi, in Allah ya ga dama sai ya kare sai wula a idan duniya. Wa ya taɓa tsammanin dan Amerika za ta yaki Afghanistan sai ta raba goron da ya? Amma wai dan rashin kunya ma da toshewar basira irin ta kafiri, har ministan tsaron Amerika ya tona cewa ai mun fi ƙarfin su. To ba ma san wa yake ba ƙarfin su ba tun kafin a fara. Dole da ta kowace ƙarfi a duniya ta yi faɗa da dole da ta kowace talauci a duniya. Afghanistan yin shekara 20 ana yaki a ƙasar. Ba wani gini, birnin Kabul rikici da aka yi tsakanin ƴan Northern Alliance kan su kafin kullan Taliban, an rushe 2/3 na birnin. A ba gini, a rushe. To wai kuma Amerika za ta yaki waɗannan, sai ta haɗo kan Ingila, sai ta nemi. Yanzu ne ake shiga. Ma'ana suka ce idan aka yi kiyasi, inda kafin harin da aka kawo Amerika 11 ga watan Septemba mutum ɗaya ne ke shiga musulunci a kowane yini a Amerika, to a yanzu mutum huɗu ne ke shiga. Ma'ana namba ɗin ya ninku har sau nawa? So uku. In da mutum 10 ke shiga, yanzu 40 ke shiga. In da 50 ke shiga, yanzu 200 ke shiga. In da 1000 ke shiga, yanzu 4000 ke shiga. Sai da yanzu akwai jihohin da an nemi kwafi na Alƙur'ani mai fasarar Turanci an rasa, don mutane sun sai. Suna son su karanta yaya musulunci ne ke a karanta shi. Yanzu a Pentagon akwai masallacin Juma'a. A gidan shugaban kasa, farin shugaban kasa akwai masallaci, ana sallah. Sojoji ko musulmai sun yi sojojin Amerika mutum 15,000. To yanzu wannan idan aka tafi, aka tafi, aka tafi, wata rana ba su yi musu ne ba, su ce ko a ce la ilaha illallah ko mu ana dokin a tashi daga aiki. Suna yaƙar musulunci a waje kuma yana shiga cikin gidajen ba su sani. Kuma wani abu ne mai mu'jizar musulunci a nan da zai ƙara koyar maka da hankali shi ne, wato har yanzu musulunci ya yi wata riƙar da ana yaƙarsa, amma ba a so a ce ana yaƙarsa, sai an yi munafunci. Eh, sai dai a fake a ce ana yaƙan terrorism, war against terror, ana yaƙan ta'addanci. Kuma duk da haka sai an yi samu waɗansu musulmi masu wani imani a ɗan jansu a duka ana nuna abokanai ne, sai da haɗin kansu ne za a yaƙi dai musulunci.
Amma ba a isa ba a raba duniyar biyu, nan kafirci nan musulunci bai isa ba. Ga ta nan a raba. Ba ta rabuwa. Musulunci ya yi bunƙasa da ya fi ƙarfin haka. To daidai lokacin da turawa suke wayewa su ga addinin musulunci, daidai lokacin kuma irin waɗansu baƙaƙen ƴan boko mu na nan gurin ko kuma suke bugewa musulunci. Intikasa ke, wanda ita ce intikasa. Wato mutum yana tafiya a baibai bai sani ba. Kuma an dawo da rakiyar wannan wato aqida ta boko zalla, boko da babu garwayin addini. Yanzu boko da qiyamul layl, boko da qira'an qur'ani, boko da tilawa. An dawo da rakiyar wayo boko ayi boko ko babu addini. Wallahi an daina yin wannan, har a can Turai an daina. Sai namu nan gurin yan ƙauyen mu gidadawa shine suke yi. An wuce wannan lokaci, yanzu ko kai musulunci ko zama dan ƙauye a garin ku. Ita ce magana ɗin. Kaga duk wannan na nuna maka mu'jizar musulunci. Sun yi tsammanin sun yi ƙarfin da ba wanda ya sai ka musu. Mu gobe za a yi abin nan in kuka za a kai Amerika wuri za ku yi ƙarya ne kafin ya yi ko ne ka ce bacci kake ne na farko kake ba zai. Amma ga kan samu ina yan CIA din, ina yan BI, ina wace ce, ina wane ne, ina wane ne, ina rada rada da ake su ba. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum wa la yubsirun. Da Allah nan su ba kowa ba ne. Duk da ayoyi nan dama san mun fahimta Qur'ani. Kawai su dai a samu mutum ya samu wata gafala a matsayin sa na dan adam. Amma in mutum ya ayoyin Qur'ani ba wani farjini da wani abin da zai duk abin da ya farko zai an gane ku. Fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin allati fa'tabiru ya ulul absar. Ku ɗauki izina ya kuma abuta hankula, ya kuma abuta basira. Sai
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Walaula an kataba Allah alaihim aljala'a, ba dan Ubangiji ya rubuta cewa za a kori Yahudawan nan daga cikin Madina ba. Aljala'a shine al-ikhraj, fitar da su daga cikin gari. La'azzabahum fi dunya, to da sai ya azabtar da su a nan gidan duniya, ya saukar da wata musiba a kansu. Wa lahum fil akhirati azabun nar, kuma a can ma lahira ya kasance suna da azaba wacce ta wuta. Zalika haka din kuwa bi annahum shaqqu Allah wa rasulahu, dan sun saba wa Allah, sun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man yushaqqi Allah fa inna Allah shadidul iqab, dukkan wanda ya saba Allah kuwa to lalle Ubangiji mai tsananin hukuma ne a kansa, zai iya kama shi lokacin da ya ga dama. Sai ce
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
cikin ababen da musulmai suka yi kenan lokacin da suka zagaye garin su ko ƙauyen su sun rinka yayyanke wato dabino su, dan mutane ne masu noma na dabino da yawa, suna da ƙarfi ta fuskar soja, suna da ƙarfi ta fuskar kayan noma. To da musulmai suka je suka yayyanke dabino, sai Allah ce ma qatatum min linatin, ko musulmai ba wata itace dabino da kuka yanke, aw taraktumuha qa'imatan, ko kuma dukkan wata itaciya ta dabino da kuka yanke, ko kuma kuka bar ta qa'imatan ala usuliha, tana tsaye akan shukanta, fa bi idnillah, kun hakan da izinin Ubangiji. Ubangiji ya yi muku izini a shari'ance ku muku haka, sannan kuma ya yi muku izini ta fuskar kaddara muku ba ku ikon damar yin haka. Wali yukhzil fasiqin, kuma da a cikin da wato su banu annabi cikin Yahudawan Madina, asalin abin da ya haɗa su da musulmai har aka kore su daga Madina su akwai mutanen da ake kira al-qurra, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su don yaɗa musulunci a kan ƙasar Makka cikin sahabbansa. An fahimta ku? Wato mutane ne masu yawa, sun kai mutum 70, dukkan su zara kan hadisin Qur'ani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kan gurin irin larabawan ƙauye suka musu taron dangi ko su mutum ɗaya ne kawai ya samu tsira ya dawo gida.
Lokacin da ya dawo gida, wato shine wani ne Amr ibn Umayya as-Simri, da ya dawo a kan hanyarsa ta komowa Madina dan ya biya manzon Allah labarin abin da ya faru, sai ya gamu da wasu Larabawa mutanen ƙauye guda biyu, sai ya tsammanin dangin waɗancan, sai ya kai musu hari, suka faɗa shi da su biyu suka guda biyu, dan dai Allah ya kalli kuma ya rage wani haushi da ya fito da shi na an kashe yan uwansa. To sai bayan an zo Madina sai ya bayyana cewa waɗancan mutane guda biyu da ya kashe kuskure ba dangin waɗancan ba, su kuma yan Banu Kilab ne, wanda su kuma akwai yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi tsakaninsu da manzon Allah ba ya yanzu tun da ya kashe musu yan uwa guda biyu, kaga dole sai an biya diya. To shi ko manzon Allah lokacin da ya zo Madina yana da yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninsa da Yahudawan Madina, kan ba za ku yaƙe ni musamman su Banu Nadir, ba za ku yaƙe ni ba zan yaƙe ku ba. Saboda haka a ƙa'idar wannan yarjejeniya, in wani cikin musulmi yayi abin da za a biya diya, to za a zo wurin Yahudawa a karɓo kasan, a zo wurin musulmi a karɓo kasan, sannan sai a biya diya. In wani cikin Yahudi yayi abin da za a biya diya, to za a tara abin da ke hannun Yahudawa a karɓa daga wajen manzon Allah, kuma zai karɓa wajen musulmi a haɗa a biya wannan diya. Dan yarjejeniya ce ta muna gari ɗaya, sai addinin ku ne in yi nawa, ba za ka taimaka wani yaƙi ni ba, ba zan taimaka wani yaƙi ka ba. Haka yarjejeniya manzon Allah ya kulla wannan yarjejeniya. To lokacin da ya zo ana maganar biyan diyar waɗancan mutane guda biyu, sai ya tafi unguwar su Banu abin nan Banu Nadir, ya je ya tara manyan su, ya ce to ga abin da ya taho da ni tare. Ya ke mance da su, ya zauna da su, ya faɗa musu, suka ce shi kenan bari mu je mu kawo masa cikin da ke wajen. Sahabbai suna kan gefe guda, manzo Allah kuma na nan gurin gindin wani sauro yana tsaye. Sai cikin su Yahudawan suka ce to ba su da wani lokaci mafi dacewa na ku far masa irin yanzu. Kun ga gashi shi kaɗai yana zaune a gindin soro, a samu wani ya hau kan soron mana ya ɗauki ƙaton dutse ya murgino masa kai don ya so ya mutu mu huta. Kaga sun warware alƙawari. To da suka haka sai Ubangiji da Allah ya sanar da manzon sa. Ga irin wani da ake koya. Da manzon Allah ya haka sai mazai tashi. Ko sahabbai da yawa magana sai ya samo hanyar Madina. Sahabbai suna tattara ina annabi yake, ya kaza kaza kaza. Sai wani ya ce masa ai yanzu na gaba da shi ya fi shiga cikin garin Madina. Sai suka tashi suka bi. Suka same shi, ya aka yi manzon Allah ya ai ga abin da ya ga abin da ya guda sai Allah, saboda haka lalle yau domin ya mun tafi manzo Allah haɗa rundunar yaƙi aka je aka zagaye garin su. Sai da ba su gaba ba. Sun shiga cikin ganuwa sun kulle garin su, suna zuwa a kai musu farmaki su yaƙa. Manzo Allah ya ce mu ko ba za mu shiga garin ba, kuma ba za mu bar ƙofar shiga garin ba, ba shiga ba fita. Abincin su zai kare su ne wa abinci ko? Ba za zai kare su ne wa. Dole su da kansu za su yi zuwa. Sannan aka yi umarni manya-manyan bishiyoyi da suke kamar ganuwa a garin sun zagaye garin, sahabbai da suka tattare garin ya fito tsirara. Kaga tun da an sare wannan itacen nasu wanda su ne sinadarin tattalin arzikin ƙasar su, itacen dabino, kaga dama sun fara ji a jiki kenan ba su ba zama gari. Daga nan gurin suka yi manzon Allah a yi sulhu su fice su bar garin. Manzon Allah ya yarda a yi sulhu su fice gaba ɗayan su baya ɗauko guda ɗaya. Kar su ɗauki komai a bayan rakumi sai abin da rakumi zai iya ɗauka, da abin da rakumi ya kasa ɗauka su ajiye, kuma kar su fita da makami ko ɗaya. Haka ka'idar su suka fice a wulakance. Dukiyar su zanto ganima ga al'ummar musulmi, makaman su zanto ganima ga al'ummar musulmi, dole musulunci ta tsara kai. Kaga shine aka kore su. Shine Allah ke cewa ma qata'tum min linatin, duk abin da kuka datse na wata itace ta dinin, aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha, ko kuka bar ta a tsaye akan cikin ta, wa bi idnillah, kun yi hakan da izinin Ubangiji, wal yukhzi al fasiqin, kuma domin Allah ya kunyatar da su fasikai. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kona waɗansu itacen dabino, ya sassare waɗansu itacen dabino, waɗansu ma konawa. Wato duk wannan ya halatta yi wa kafirai irin wannan, in wannan zai sa su karaya, su tsorata, su firgita, dan saboda musulmai su amintu da musulmi. To sai Allah ya
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Daga cikin dukiyoyi da musulunci ke karɓa a matsayin kaya ko kuɗaɗen shiga ko revenue na addinin musulunci akwai ganima, wanda idan an yaki kafirai an karkace su aka ci nasara a kansu a samu dukiyar su, wannan ganima ce. Sannan akwai jizya wanda ita ba da yaƙi ake karɓan ta ba, a sun yarda ba za su yi musulunci ba amma za su rinka bayar da jizya, wato wani abu a duk shekara ko duk wani lokaci yankake. To kaga wannan jizya kenan. Sannan akwai alfai. Alfai'u shi ma an karɓa ne a hanyar kafirai ba ta hanyar rigima ba. An zo a yi faɗa suka kafa ko suka gudu suka bari, kaga zama alfai'u kenan. To shi alfai'u wanda aka karɓa a hannun kafirai iri biyu ne. Na farko dai wanda ya zama khasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kadai aka ba yi tasarrufi shi da iyalan gidansa da wanda ya ga dama. Na biyu wanda kuma aka lissafa waɗansu mutane da su ma sa iya. To wanda aka bai ma annabi shi ne abin da ya shafi dukiyar waɗannan mutane na Bani Nadir gaba ɗaya manzon Allah aka halatta wa shi kaɗai, sai wanda ya ga dama ya san wa, amma Allah ya ba shi ne shi kaɗai. Allah ce wa ma afa Allahu ala rasulihi, abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baiwa manzansa na dukiyar fai'i minhum daga wurin su Banu Nadir, wa ma awjabtum alaihi min khayl. To wannan abu ne wanda ba ku kai farmaki a kansa ba min khailin ta hanyar dawaki wala rikabin ko da raƙuma. Walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha, Allah ya tsora manzansa akan wanda ya ga dama. Ba da ƙarfi kuka yake su, ina fata an fahimta. Ku dai kun je kun zagaye garin amma ba yi yaki ba suka tsora, sai suka gudu. Manzo Allah ya ba su ƙarfin su su bar dukiyar su ko su ɗauki abin da raƙumi zai iya ɗauka, duk abin da raƙumi zai iya ɗauka ba a farfaran a kasa, to su bar makaman su. To wannan an baiwa manzon Allah ne shi kadai banda ku, dan ba wanda ya hau doki yayin yaki, ba wanda ya hau raƙumi yayin yaki. Shine kuma aujabtum alaihi min khailin wala rikab, ai ba ku zaburar da raƙuman ku ba, ba ku zaburar da wato ainihin dawakin ku ba wajen kai farmaki da wannan. Walakin Allah yusallitu rasulahu ala man yasha, Allah ne ya dora manzon Allah kan wanda ya ga. Kun gane ku? Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah kuma iko ne kan komai. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, amma sauran abin da Allah zai koro wa manzon sa dukiyar fai'i min ahli alqura na sauran garuruka banda na Banu Nadir, falillahi, to ana akwai rabon Allah, walil rasuli da rabon manzon Allah, walil qurba da ahlul bait, wato zuriyar gidan annabi kenan, wali fama malayu ma za a ware musu nasu, wal masakin da talakawa, wa ibn sabil da matafiyi da biyo garin ku, wato guzurin sai yanke, duk wannan suna da rabo a cikin dukiyar kai, ba na annabi ba ne ke. To shine aka ce menene na Allah? Suka ce a an ba sunan Allah ne tabarrukan, amma da rabon Allah da rabon manzon Allah duk ne ana ba manzon Allah. An bayyana ku sauran waɗancan kuma kowa za a ba shi duk inda Ahlul Bait yake yana da rabo a cikin kai. An gane ko? Duk inda miskini yake wanda yake talaka yana fama da talauci yana da rabo a cikin dukiyar kai. Wato kaga addinin musulunci zai kawo yadda za a samu rabin mutum, kuma zai kawo tsarin da za a raba har ya kai ga talakawa. Me yasa aka yi wannan rabo? Aka ce kar a manta da maraya, kar a manta da matafiyi ma da ya zo ta garin ku, kar a manta da ahlul abin nan Ahlul Baiti, wato zuriyar gidan annabi, kar a manta da talakawa. Allah sai kai la yakunu dulaka, dan kar dukiya ta zanto tana kai kawo ne kadai bayin al'adam ya minkum a tsakanin mawadatan. Ya kamata suna iso wa hannun talakawa. Shi yasa sai aka fita yadda za a yi talaka ma ya samu. Dan haka talaka yana da haƙƙi a cikin kuɗin karamar hukuma, yana da haƙƙi a cikin kuɗin mai kuɗin jiha, yana da haƙƙi a cikin kuɗin gwamnatin tarayya, yana da haƙƙi na wannan kuɗin a yi masa hidima, a yi masa duk abin da ya dace a yi masa. Manzon Allah yake cewa ya ku bayin Allah musulmi, dukkan wanda ya mutu ya bar bashi Ya kuma bar yara ba wanda zai kula da su, a kawo mu za mu kula da su, mu kuma za mu biya masa bashi. Wato sarakunan farko na musulunci suna biya wa musulmin da ya mutu bashin da ke kansu daga cikin akawun ɗin gwamnati, daga cikin asusun gwamnati, taskar gwamnati ake ɗauka a biya bai imani. Yace amma duk wanda ya mutu ya bar dukiya ba ta gwamnati ba ce ba, a raba wa magadansa. Amma duk wanda ya mutu ana bin bashi ya zo mu biya masa, ya bar yara ƙanana in kada gutsa marayu a kawo su gwamnati su za ta yi. Wata gwamnati ce take wannan yanzu a duniya. Ka ga yadda tsarin gwamnatin musulunci shi yasa ba ka so yadda tsarin gwamnatin musulunci za a yi bayani ga yadda aka samu ga yadda za a raba. A ba yanzu ka san yadda aka samu amma ba ka san yadda aka raba. Kai la yakunu dulatan bainal aghniya minkum wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu, abin da manzon Allah ya ba ku wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku kuma ko ku hannu ku hakura. Ma'ana manzon Allah a matsayin sa na imam yana da daman kasafin kuɗin kasa ko raba kuɗin kasa ya baiwa waɗanda yake ganin su cancanta, ya hana waɗanda ba su cancanta ba, waɗanda ya ba su Allah ya ce su karɓa, wanda ya hana su Allah ya ce kasu ci za su zalama ko su damuwa hakura. An gane ku? Wa taqullaha bi Allah inna Allah shadidul iqab. Haka ne ko? Lalle Ubangiji ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda wato ainihin suka saba. Karkashin nan gurin akwai hadisi wanda Imamu Muslim ya ruwaito daga Ummu na Aisha, Allah ta kare ta a gare ta, tace sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amran fatarakhasa fi. Manzon Allah ya aikata wani abu sai ya ɗauki rahusa, ya ɗauki rangwame wajen aiwatar da shi. Fa balaga zalika nasan min ashabihi, sai waɗansu cikin sahabbai suka ji labari, fa ka'annahum karihu wa tanazzahu anhu, sai suka ya za a ce annabi bai yi kaza ba, ai ya kamata kamar ga wani abu na mustahabi ne kun ga annabi bai yi ba, ga wani abu na rahusa annabi ya ɗauki rahusa a madadin ya ɗauki al'azima, ya za a yi ita mu ummu ne ba za mu yi wannan ba. Fa balaga ku zalika, sai labari ya kai ga annabi. Fa kama khatiban, sai ta tsakanin mutane ya ce ma balu rijalin balagahum anni amrun tarakkastu fihi, me yasa waɗansu mutane in sun ji labarin wani abin da na ɗauki rahusa ko rangume cikin sa, fa karihu sai su wannan abu wa tanazzahu anhu, su suna ganin in su ne ba za su ɗauki rahusa ba sai sun aikata ba za su ɗauki rangume ba. Fa wallahi la ana a'lamuhum billahi wa ashadduhum lahu khashya, to wallahi na fi su jin tsoron Allah, na fi su kusanta ga Allah. Ma'ana a nan gurin dangantakar wannan hadisin da wannan aya, wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, bai tsaya kan fai'i kaɗai ba, bai tsaya kan ganima kaɗai ba, duk abin da manzon Allah zai ce ana son mutum ya karɓa, abin da ko manzon Allah ya hana mutum ana son shi. Sai Allah ya
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Haka kuma za a bayar da dukiyar fai'i din lil fuqara al muhajirin ga talakawa cikin masu hijira, allazina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fito da su daga cikin gidajensu, wa amwalihim da dukiyoyinsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah, suna neman yardarsa, wa yansuruna Allah wa rasula, kuma sun tsaya kan za su taimaki addinin Allah, za su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen isar da saƙon musulunci. Su ma za a ba su wani abu cikin dukiya ta kai, dukkan muhajiri ana ba shi a da ko a yanzu. A yanzu an samu gwamnatin musulunci, Ga wani yayi hijira daga wani gari da ya musulunta, an hana shi damar addini, ya zo nan aka samu dukiyar fai'i za a bar shi. An gane ko? To amma asali yana magana kan muhajiran farko. Sai Allah ce ulaika humus sadiqun, waɗannan muhajirun na farko lalle su ne masu. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, da kuma waɗanda suka zaune a dara gidan, wato in an ce gidan aka yi shiru Madina ke, daral imani, ad-dara wal imana, to shine suka ce ad-dara ya iya tabawwa'u ad-dara, amma al-iman hal yatabawwa'una al-iman? Ba zai yi a ce an yi tabawwa'in imani ba. Za ka suka ana kaddara kalma wallazina tabawwa'u ad-dara wa ataqadu al-imana, wato in suka zauna a Madina kuma suka kudurce imani, ba mun san da munafikai cikin al-ansar ke. Siffar su shine min qablihim, wanda su sun yi wannan min qablihim tun kafin waɗansu daga cikin muhajirun. Akwai waɗansu daga cikin Madinan da sun karɓi musulunci tun kafin waɗansu daga cikin muhajirun. Yuhibbuna man hajara ilayhi, siffar mutanen Madina suna ƙaunar duk wanda ya hijira zuwa garin su, ba sa aikata su cewa kai bako ne, kai ba ɗan gari ba ne, kai kaza kaza ne. Matuƙar ya zo da imani suna ɗaukar daidai wa daida ko sama mara ɗan gari. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, ba sa samun wata buƙata a cikin zuciyarsu. Me ake nufi da haja? Hasad, wato kyashi ko hasada ko mugun nufi, ba sa kullewa a cikin zuciyarsu ga dukkan wani wanda ya zo gare su. Matukar da alkhairi ya zo, matuƙar da imani ya zo, matuƙar da musulunci ya zo, matuƙar yana kan tafarki madaidaici, ba sa kyashin wani abu game da abin da Allah ba su cikin zukatan. Siffar mutanen Madina hajatan, ba sa samun wani damuwa a cikin zuciyarsu mimma utu, na abin da aka bai wannan bakin, na abin da aka bai wannan muhajirin din, abin da aka ba su na dukiya, abin da aka ba su na karɓuwa, abin da aka ba su na ilimi, abin da aka ba su na fifiko cikin musulunci, su mutanen Madina duk ba sa su. An gane ku? Wa yu'thiruna ala anfusihim, har ma suna fifita wannan bakin kan kawo. Walau kana bihim khasasa, kan abin da ko da suna da buƙatar sa sai su fifita wani daga cikin muhajirun da wannan. Allahu akbar. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah an bugo daga masallaci sai ga wani bako ya zo, ce manzon Allah ni bakon ka. Manzon Allah sai zauna. Ya aika gida ya ce ya abinci ka akwai abinci, aka aika duk gidan matan ba inda ake girki. Sai kira waɗansu da cikin sahabbai ya ce wani ko ki bako na? Wani sahabi ba ya da komai sai ce gani. Sai gani, kai za ka tafi wa bana ce eh gani. Ga kuma gidan tafi da je ka tafi a gidan wannan da ka kuma. Wato ku ga yadda sahabbai suke tsari, ka ga yadda tsarin musulunci. Ma'ana idan malami yana da wadata ba ko ya zo sai ba su sauƙi. Malamin ku baya da wadata, ko kuna da wadata, in ba ko zo sai ku karɓi baƙuncin wannan bakon na malami. Amma yau ba haka ake ba. Yau ko wani musulunta aka kore su daga gidan haya sai je samu malam ya fito daga masallaci to wallahi an kore daga gidan haya. Ba ruwan su da masu motocin da suka zo, ba ruwan su da attajirai, kai zai zo don wani gidan idan zai ba zai shiga ba, kasuwar katanga da masu gadi ga kare yana hauki ya zai shiga. Amma tun da ga malam a araha a masallaci kana saukowa daga huɗu ba kana hamma ba san me za ka kuma da rana, to wallahi an kore ne daga gidan haya. Sai zo wajen malami kuma sai ga da wahala ka ga ɗalibai sun ba malamin sa haɗin kan cewa wani riƙe wani zo na gidanka, wani ga wani ya samu ka bako na ne. Manzo Allah ce wa zai riƙe bako na? Ce ga na manzo Allah, mutumin nan ba da komai a gidansu daga shi sai abin da zai ci da matarsa da yayansu. Dan kaɗan ne shi ba, irin wannan ya loma biyu wancan biyu a ciki da ruwa. Yanzu ga shi manzo Allah ya ba su bako kuma ya karɓa. Yana zuwa gida ya samu matarsa ya ce da ake ciki wallahi ba mu da komai sai wannan abin. Yara sun ce muku wayo har bacci ya ɗauke shi. Ɗauki abincin mu gama bai wannan bako. Suka ɗauki abincin gaba ɗaya, shi bai ci ba, matar ba ta ci ba, ƴaƴan ba su ci ba. Ta ɗauki tukunya ta ɗora a kan murhu, ta haɗa ruwa, yara suna kallon tukunya ta ɗauki kwalkwal kwalkwal sun ɗauka wani abu ne, ba komai yanci ne, har bacci ya ɗauke yara. Yace ka sai wuta ta da komai a cikin tukunya, sannan ka jin tukunya tana tafasa tana juyawa, ruwa ne ba komai. Har garin Allah ya waye, suka kwana da yunwa. Aka wayi gari da safe, sai manzon Allah sai ji laqad ajiba Allahu azza wa jalla min fulanin wa fulana. Ubangiji yayi mamakin abin da wani da wani suka aikata. Suka haƙura da abincinsu suka bayar, sai Allah ya saukar da wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita waɗansu akan kawunansu akan abin da ko da suna da buƙata.
Wa man yuqa shuhha nafsihi, dukkan wanda ya yaki rowar zuciyarsa da kwaɗayin zuciyarsa, fa ulaika humul muflihun, wato wannan su ne masu rabota. Shi ashuhu wato ba wai rowa kaɗai ba, ya kawo banda albukulu, albukulu rowa, amma shi ashuhu ga rowa ga son na wani, kai naka karkadan ba za ka bayar ba, kuma kana kwaɗayin wani ba ka. To wannan sai mutum ya faɗa da zuciyarsa kafin ya iya hana. To duk wanda ya ci nasara baya da zalama wajen abin da ke hannun mutane, abin da ya zo masa fa biha wa ni'mat, abin da bai zo masa ba ya hakura. Kuma shi baya da rowar abin da ke hannunsa, baya da zalamar abin da ke hannun mutane. To Allah ya yi wannan ulaika ne. Wato kaga a nan mutanen Madina sun haɗa wannan abu, suna son duk wanda ya zo garin su matakar ya zo da alkhairi, ya zo da musulunci, ya zo da imani ne, baya da haka ba sa masa hasada. A nan wurin ku ƙyale ne rufe mana da hadisi guda ɗaya dan kan wannan aya za mu tsaya. Anas dan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune sai ya ce yanzu yanzu nan wani dan aljanna zai shigo ta wannan ƙofa. Za ku ganshi ya shigo da sauran ruwan alwala a kan gemu. Ko ga wani bawan Allah. Aka zo na aka yi hira shi bai sai za ka ware. Gobe manzo Allah sake cewa dan aljanna zai shigo kana. Wannan mutum ya sake shigowa. Jibi manzo Allah sake cewa dan aljanna zai shigo kana. Ya sake shigowa. Abdullahi bin Amr bin al-As ce haka ne. Sai ta ce ta wurin wannan bawan Allah. Sai ce wallahi mun yi jayayya ne da mahaifina mun fasa. Da aka yi dan bar masa gida don in bar su dama ya tsayaya nake neman in zo gidanka in zauna. Sai ba ko me za ki zo ka zauna. Ya zo zauna a gidansa. Har aka kwana uku. Shi wata sai ke waye da me yake yi har ya samu aikin da manzo Allah ya gidan aljanna ne. Sai shi ma yi irin wannan aiki. Aka kwanta da dire ya bacci da wuri. Ko bai tashi ya kiyamun lalle ba sai da aka yi asalatu ne ga su sallah. Da rana ya ga sun ci abinci tare ba azumi yake. Har aka kwana uku kira shi kai bawan Allah. Gaskiyar al'amarin da ya kawo ni ga abin da manzo Allah ya faɗa game da kai. Kuma kai ma ba na abu kake ba. Da daddare ba wani abin da kake illa iyaka duk lokacin da ka farka daga wannan ɓangaren dama za ka juya ɓangaren hagu sai ka ambaci Allah. Haka in ka sake juyawa daga ɓangaren hagu za ka koma dama sai ka ambaci Allah. Shine banda wannan ban ga wani sabon abu ba. Ban ga wani aiki da kake wanda ni ba na yin sa a gida ba. Sai ce me nake din ko ai ban da wannan bana komai. Har ya ga zai kira tsakani da Allah banda wannan abin da na san ina yi shine. Ban taɓa yi wa wani musulmi da Allah ya ba shi wata falala hasada a cikin zuciyarta game da abin da Allah ya ba shi. Duk abin da Allah ya ba wani musulmi bana masa. Ya samu mulki, ya samu ilimi, ya samu karbuwa a wajen jama'a, ya samu farin jini, ya samu ɗaukaka, ya samu lafiya, ya samu kaza, ya samu kaza, ba na masa kyashin mai Allah ya ba shi. Shi ke nan banda wannan ba na komai. Yace to lalle wannan ne yasa manzon Allah ya ce kaza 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 game da ne kaga la yajiduna fi sudurihim hajatan min ba utu dangantaka hadisin da yake ɓangaren kenan da haka Ibnu Kasir ya kawo ta cikin wannan aya. Ko mu tsaya ana abin da muka faɗa zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.